Wa fa'aluhum abtanu min ra'ihatil basal, amma me ayyukansu ya fi warin albasa.
Mm.
Qulubuhum muswaddatun bi a'malihim, zukatansu dai baki kiran saboda miyagun ayyukansu.
Mm.
To wannan gabar ta wahabu sara'iruhum, ai ta tona wa juna asiri, annabi ne ya faɗi. Shi yasa waccan magana da muka fara ta farko na maganar saɓanin fahimta, wallahi ba za a daina ba har tashin kiyama.
Mm.
Alƙur'ani ne cewa la yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk, kai wala zalika khalaqahum.
Mm.
Ba za a gushe ba cikin saɓani sai wanda Allah ya warhama. Allah kai mana.
Amin ya Allah.
Walizalika khalaqahum, saboda saɓanin ma Allah ya halicce mu. Domin da Allah ya ga dama sai yi mu dukkan mu musulmai, duk duniya kowa sai ya yi musulunci. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a.
Mm.
Da Allah so duk wanda ke doron duniya ya yi musulunci, kuma da Allah ya so sai duk duniyan ya yi mu ba musulman ba.
Mm.
Amma shi ka'idar Allah, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Cikin mu akwai masu imani, akwai kafirai. Dole a samu waɗanda sunnar annabi tsantsa suke kai, wasu kuma su bid'a ƙagaggun abubuwa za su da shi. Dole wasu su yi riko da tauhidi gamgam, komai daga Allah ne. Dole wasu su yi shirka. Dole wasu su bi shubaha. Haka Allah ya yi mu, wali zalika khalaqahum, saboda saɓanin Allah ya halicce mu. To sai da na Abubakar ya tambayi manzon Allah wace alama za mu gane zamanin nan ya zo.
Sallallahu. Mm.
Sai annabi ce za ku kurima shu'ara, da an wayi gari kun ga ana girmama mawaka, to lokacin ya zo.
Mhm. La hawla wala quwwata illa billah. Mm.
To yau a Najeriya fa mawaƙi zai iya tsaye da ɗan takara na gwamna, amma duk taron malaman nan kaf ba su isa ba.
Mm. Mm.
Ko ɗan majalisa in za su haɗa kansu su ce a zaɓuwa da wala ba za a zaɓe ba.
Mm.
Sai su ma a dawo kansu. 'Yan duniya, malaman banza, malaman wofi, zagi da cin mutunci iri daban-daban.
Mm.
Amma mawaƙi zai iya tsaye da ɗan takara dan an yi.
Ah, gaskiya ai ba mai jayayya akan haka ai babu ai abu ne ma'ruf.
An yi. Idan ka kau da wannan gabar, iza ukrima shu'ara wa uhina ulama, da kun ga ana girmama mawaƙa ana wulaƙanta malamai, sai ka samu mutum 1000 da waƙa a wayarsu. Dubun nan da ƙyar za ka samu mutum 50 wanda ke da karatun Alƙur'ani ko wa'azi.
Mm.
Iza ukrima shu'ara wa uhina ulama, sai ka ji waƙa 100 a wuni kan ka ji karatun Alƙur'ani.
Gaskiya.
Ko ma in ma an ji karatun Alƙur'anin to bai da wani yawa akan yadda ake jin kiɗa.
Mm.
Tunda hatta ku da kuke harkar midiya, gidan talabijin da gidan rediyo, wani sa'in fa ka ji sai an gama tafsirin Alƙur'ani mai girma, sai a samu wata mai murya mai taushi, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin malam wane, daga sura kaza zuwa sura kaza, kuma yanzu mu shakata da kiɗan Dr.
Mm. Mm. Eh,
Mamman Shata Katsina.
eh,
Bayan karatun Alƙur'ani kuma ya biyo baya da me?
ya shata.
To kaga an girmama mawaƙa an wulaƙanta malamai.
Ya hayyu ya qayyum.
Eh. Wato shayyudul bina, za a yi ta gasar gine-gine. Wani ginin a wata ƙasar duroyin ɗin adawa ne ma haka wani zai zo ya yi a cikin gari, amma kuma wato hadul masajid ana wulaƙanta masallaci. Na ga wa'azi a Sudan
Mm.
yanda na ga wa'azi a Najeriya. Su Sudan akwai masallatai, ba masallata.
Mhm. Okay, na'am.
Masallaci a Sudan zaka ɗauka daga kiyama aka ɗauko shi aka ije
Mhm. Saboda kyau
saboda kyau, amma kuma ga ƙarancin masallata.
ba za su yi su.
A ba za
Ya hayyu ya qayyum.
mu kuma nan ga yawan masallata
Eh.
da kuma wulaƙanta masallaci.
Mm.
Akwai masallacin da zaka samu shekara 50 har yau cikin shi ake ibada. Wani ƙofofin da aka gina masallacin har yau ba a canza ba, amma kuma ana cika masallacin, ana cika harabar masallacin.
Mm.
Wato zulamul ahrara abiduhum, Yara za su kuma suna zaluntar iyayen gidansu, imma iyaye na haihuwa, wa imma iyaye na sana'a, wa imma iyaye na ilimi. Yau duk kowane ɓangare, ‘ya'ya nawa ne ake haɗa baki da su a sace iyayensu, ko a kashe iyayensu, ko a cuci iyayensu? Yara nawa aka koya wa musu sana'a ba a yaye su ba suke rigima da masu gidajensu wanda suka koya musu sana'a? Ɗalibai nawa ne aka karantar da su ba a ma gama karatun ba suka koma cin mutuncin malamansu?
Gaskiya ne.
Wato zulabul ahrara abidu.